آل محمد.
محمد آل محمد.
صبت علي مصائب لو أنها صبت على الأيام سر لياليها. مع سماحة الدكتور محمد حافظ، مع مجلس الإمام حسن المجتبى، فليتفضل مشكورا بالصلاة على النبي محمد وآله الأطهار.
اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. الإمام الحسن المجتبى صلوات الله وسلامه عليه. ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم. الإمام عليه السلام ya rayu a cikin yanayi da duhu ya mamaye duniya. Wannan duhun ya zamanto idan mutum ya fito da hannunsa ba zai iya ganinsa ba, saboda Allah ya sifanta shi da baharun licci, sannan ya sifanta wannan yanayi da cewa zulmatun ba'daha fawqa ba'd. Ainihin lokaci ne Imam Al-Hassan alaihi salam ya rayu, wanda idan mutum ya fito da hannunsa daga aljihunsa ya duba, ba zai iya ganin hannun ba, saboda auka zulmatin fi baharin lijji. Haske da manzo sallallahu alaihi wa alihi ya bari, an samu layali da suka lulluɓe wannan rana. Wannan rana da take da wannan haske, amma sai zamanto darare da suka zo suka mamaye ta, har rufe uku sun lulluɓe ta, bayan da za a ganta. Wannan rana ita ce manzo, wannan haske shine musulunci. Duhun ya kai da hatta da wata mai haske da yake binta an sha makance shi, wanda shine Amirul Muminin alayhi salam. Wa shamsi wa duhaha wal qamari iza talaha. Fatanmu Allah ya zo da annahar wanda zai zama iza jallaha, rana da za ta zo ta fito da rana da za a ganta da haskenta. Shine ajjalallahu ta'ala farjahu sharif al-imam al-mahdi alayhi salam. Wayannan layali, tafsirin Imam Hussein alayhi salam ya zo da cewa su ne Banu Umayya. Yana cewa wallaili za ya gashaha, ya ce hum Banu Umayya la'anahumullah, su ne za su zo su lulluɓe wannan duhu. Yana da kyau mu kalli wannan zawiya, wannan loko na tarihin Imam Hassan. Lokaci ne tun da duhu ya lulluɓe, Ba wanda ya isa ya ga gaskiya, ba wanda ya isa ya ga shari'a, ba wanda ya isa ya ga musulunci. Duhu na farko ya zo ya kange. Idan aka ce maka duhu ɗaya ne ya kange abu, ya za ka gan shi? Balantana a ce duhu har guda uku, ya za ka ga wannan haske? Zai yi? Ba zai yi ba. Duhu har guda uku ba. Wani duhun ya zo, duhun dare ya zo, wani duhun daren ya sake maiwa gurbin sa, ya sake lulluɓe shi, wani ya sake lulluɓe shi. Da za a ce nuna mana musulunci, ba wanda zai iya, mutum ɗaya ba zai iya ba. Shi yasa za ku ga bambancin lokacin al'imam al-Hassan da lokacin al'imam al-Hussein. A lokacin al'imam al-Hassan salam, damirin mutane yana raye, amma ba haske, ba haske. Irin halin da babansa ya samu kansa kenan. Damirin mutane, zukatansu suna iya motsawa, amma ba haske da za su iya ganin shari'a. Duk yanda Amirul Muminin ya gaya musu ga gaskiya, sai su ga kawai yana faɗin ra'ayinsa ne. Abin mamaki, kawai yana faɗin abin da ya ga dama ne. Wani lokaci Amirul Mominin Imam Ali yana rantse musu da Allah, amma ba mai saurara. Don haka sai ya sha wahala, wahala mai tsanani. Ya sha shelanta wa mutanen, ina ma dai ban san ku ba, ba ku san ni ba. Sanin da ya jawo nadama. Kai can ku, hakika kun cika zuciyata da ruwan miki na ciwo. Kalmomi ne na Imam Ali ba ga mutanen wannan lokacin. Na so a ce Mu'awiya ya yi min canji da ku, canjin zinare da azurfa. Ina bashi goma goma, yana bani ɗaya ɗaya. Kalmomi na Imam Ali. Wayancan mutane su suka fi ku kyawun hali, saboda suna biyayya ga shugabansu akan batansa, ko kuma ba ku biyayya ga shugabanku akan shiryarsa. Shekara 30 ne aka yi sojojin Imam Ali, rundunar Imam Ali, ɗan shekara 25 zuwa 30 su suka fi yawa, su ne majority. Wayannan an haife su ne ko dai shekarar wafatin manzo ko bayan wafatinsa da lokaci kankani. Kaddara shekarun sojojin da suke yaƙi a Najeriya yanzu, 'yan shekara nawa ne suka fi yawa? Idan an nuna hotunan su, tsoho a cikinsu shine ɗan shekara 40. To, kaddara an haifi yaro shekararsa 10 manzo ya wafati, me ya fahimta game da musulunci? Kaddara wanda kuma aka haifa bayan wafatin manzo a lokacin, ya za ka gan shi? Rundunar Imam Ali kenan cike take da wayannan mutane, kuma kowanne a garinsu da ya taso, musuluncin da aka yi tarifi shi ya sani, shi ya sani.
Kaddara rayuwarku a nan wajen, ba mamaki da ci da shi ɗin shekara nawa a cikin ɗalibai, majority nake magana, ba ina magana wa'inda suke suna da yaya ba, 'yan kaɗan ne. Mutum nawa ne? 25, 20 da kaza. Yanzu misali idan muka ce ba da labarin shekara 30 mai faru, me zai ce? Ba abin da zai ci. Yawanci da ya taso ya ga shi an ci, shi kenan. Bai san asakalar da aka sha ba, bai san musibin da aka tarar, bai san, ya ɗauka shi kenan cikin sauƙi. Da gwamnatin da ba ma rubuta tarihi, haka abin zai bace bat, duk haka zai wuce, ba mu damu mu rubuta tarihi ba. To rundunar Amirul Muminin Imam Ali haka take. Ƙaddarar runduna ta Imam Ali da zai durfafi yaƙar Mu'awiya a lokacin watan Ramadan. A wannan lokaci mutane su yi jam'in asham, saboda muna da sallar tarawihi, amma sallar tarawihi nafila ce, ba a jami'a nafila. Ittifakin musulmi ba a jami'a nafila. Imam Ali ya ce musu ga sunnar manzan Allah, ga sunnan manzan Allah. Amma me ya faru? Rundunarsa ce ta yaƙi, aka sa ihu wa sunnata umra gaba ɗaya ba, wayo zai kashe mana sunnan Umar. Abin mamaki, abin mamaki, wannan ce rundunar yaƙi ta Imam Ali. Shi kaɗai ya yi mai da 'yan tsiraru, kowa ya yi sallarsa furada. Runduna ta yi mai ta saliman ya yi musu tarawihi. Idan Imam Ali ya ce bari in kore su sai sun bi sunnan manzan Allah, sun bi sunnata, me zai faru? Ba shi da runduna, ba shi da mutum ɗaya. Aka zo sallar jam'i, abin mamaki, ya yi raka'a biyu, rundunarsa ta tashi ta yi mai ta cika raka'a biyu. Ya yi la'asar da su raka'a biyu, runduna ta tashi ta yi mai ta cika biyu. Saboda runduna tana kan sunna Uthman da Aisha ummul mu'minin, babar mu'minai, wayanda su sun haramta mai ƙasar wajen su ba ƙasar. Wannan ce rundunar Imam Ali, ita ce rundunar da Imam Hassan zai gada kuma ya gada. Akwai zamir fa, shine mai hasken zuciya wanda yake kamar ashana ce da ake kyastawa a kunna ta motsa, akwai. Amma matsalar shine ƙwaƙwalwa ba ta da basira, ba ta iya ganin haske. Don haka ko zuciya ta motsa, me za ta taimakawa? Barna. Bayan da za ka yi, zuciyar za ta yi motsi, amma ƙwaƙwalwa ita ce za ta yi hidaya ta ga abin za ki taimakawa barna. Saboda haka bayan da zai yi, dole ya haƙuri, dole ya afuwa, dole ya rufe ido, dole ya tafi haka nan, haka nan ya wuce da wayannan mutane wanda yake bayan da zai yi. Shi yasa ya ce sai na duba dama da hagu. Amirul Mu'minin salawatullahi wasallam alaihi, sai na duba dama da hagu, sai na ga ba kowa sai Hassan da Hussein da wasu 'yan tsiraru. Sai na yi wa mutuwa rowarsu. An kashe su ba ku na yi wa mutuwa rowarsu. In ya ba da su waye rage? Ba kowa.
Ana mancewa a nan Court Road, ba nisa da gidan ɗalibai, a 95 ko 94 muna tsaye da wani, mun je wani waje mun ci abinci, buɗe bakin da zai yi sai yake cewa 'yan Shi'a suka kashe Imam Hussein. Na ce, kai ɗan Shi'a ne? Ya ce eh. Ka ce 'yan Shi'a suka kashe Imam Hussein? Ya ce eh. Na ce, nawa za a baka ka saro kan Imam Zaman? Ba dai kai ɗan Shi'a ba ne, nawa za a baka ka saro kan su? Wani ya billah, mana ya kake wannan magana? Na ce, kana cewa 'yan Shi'a suka kashe Imam Hussein? Ai ana ce musu Shi'atu Ali, ana ce musu Shi'atu Hassan, ana ce musu Shi'atu. Na ce, Shi'a da wannan ma'ana wanda yake ya yi imani da imami mafurudin ta'a, ko wannan Shi'a a luga a tarihi da ake cewa Shi'atu Abubakar, Shi'atu Ali, ku sani fa ana cewa Shi'atu Uthman, Shi'atu Ali tun wancan lokacin, har aka da ana cewa Shi'atu Mu'awiya, Shi'atu Ali, haka ake. Daga baya ne bayan daular Umayya ta yi ƙarfi sai aka bar sunan Shi'atu Mu'awiya, tunda shi ke da daula, sai ya koma Shi'atu Ali. Su ma Shi'atu Ali din sai aka cire Ali ake kiransu Shi'a, shikenan suke ce musu Shi'a. Shi'a da ya imani da Imam Ali a matsayinsa na imami mafurudin ta'a, yana cewa da ina da mutum 40 da bai bari halifa na farko ya halifanci ba. Da yana da fa mutum 40 'yan Shi'a, ina suke? Babu. Daga Karbala zuwa lokacin Imamu Sadiq za ka iya kirge 'yan Shi'a da hannunka, da 'yan yatsun hannunka a duniya. Shi'atu Abubakar, wannan Shi'a ce ta luga, Shi'atu Mu'awiya, Shi'atu Ali, Shi'atu Usman, haka ake cewa a wancan lokacin. Zai yi kyau a ce mun yi filafilan tarihi da za su nuna sigar wada'in mujtama na wannan lokaci. Sau da yawa akan yi filafilai akan samu nukusani a wasu abubuwa. Yana da kyau in za a yi fim a samu ƙwararru a kowane ɓangare saboda su in ikasin abin da yake faruwa kuma ya faru. Imam Ali yana cewa zamani ya kaskantar da ni har aka zo ana cewa Shi'ar Ali, har aka zo ana cewa Ali da Mu'awiya. Da ana magana Abubakar da me? Da Ali ne. Shi yasa Shakshaki ake cewa yaushe ne na kasance tsaran wayannan, yaushe Ali ya zama tsaran Uthman da Abdurrahman da Sa'ad bin Abi Waqqas da sauransu, har ya zamanto an haɗa shi da su. Zamani, siyasa haka ta zo. Saboda haka wannan majmu'a da take ganin kimar Imam Ali a matsayin halifa na huɗu, ba a matsayin imami mafurudin ta'a ba, kamar yadda wancan yake cewa suka kashe abin nan nake cewa da shi Imam Hussein alaihi salam yake cewa da su, ya shi'ata ala Abi Sufyan, shi'ar Ali Abi Sufyan, shi'ar Bani Umayya, kai ka zo kana ce musu yan Shi'a, kana taimakawa Wahabiyanci kenan da salafanci da yake musu sharri. Kissa ce doguwa da yadda muka kaya da wancan, bana so wannan ɓangaren, kawai nake so in cire muku batuna da wancan mutumi. Alhamdulillah yana raye har yanzu. Saboda haka wannan ce majmu'a tattararra da Imam Alhassan ya gada. Majmu'a ce da Mu'awiya bin Abi Sufyan Yana iya ba ta kuɗi ta koma ɓangarensa. Kuɗi ya tura majmu'a su yi magana da Mu'awiya, ya ba su kuɗi su koma ɓangarensa. Banda waɗanda ya yi wa wasiƙu, ya yi musu wasiƙu, suka menene zan ce, suka sulale, suka je suka karɓi kuɗi, suka zama cikin rundunar Mu'awiya. Al'umma ce da ta zama haka, don haka ita ce Imam Hassan ya gada. Shugaban yaudara yana can ɓangaren, wanda ya san yadda zai yi da dukiya da hiyal da huda da makar da makayid ya saye su ko ya ribace su su koma ɓangarensa. Ya san yadda zai wannan. Idan ka ƙi sayuwa, ka ƙi yiwuwa, yaudara ta ƙi yiwuwa, hiyal ba su yi ba, to kuma akwai zuma, shine zai zama ya yi maganinka. Mutum nawa ne wayanda Mu'awiya bin Abi Sufyan ya sa aka ba su zuma ya halaka su, har sai da ya sa wani kirari cewa Allah yana da wata runduna ta zuma, sai kira gubar da yake bayarwa runduna ta zuma. Malik al-Ashtar abin da ya tafi da shi kenan. Kuɗi in bai yi ba, hanyoyin yaudara in ba su yi ba, akwai zuma. Hawarij sun ishe ku misali. Hawarij ba kuɗi ba ne ya sa su suka yi wa Imam Ali tawaye, ba kuɗi ba ne ya sa suka nisanci Amirul Mominin. Tsabar kidahumanci da wawici ya sa suka faɗa tarko. Aka ɗaga Ƙur'ani sama, ku zo ku yi hukunci da Ƙur'ani. Amirul Mominin Imam Ali ce, na san su suna yara, na san su suna manya, ni na fi ku sanin mutanen nan, ba komai ba ne sai tattararrun makaryata mai yaudara. A mu ba za mu yadda ba, ga Ƙur'ani can muna gani. Wani ya zo, ga Ƙur'ani ce ni ne Ƙur'ani, ku nemi in yi bayani. Amma ina, suka ce to ko za mu kashe ka, rundunar saba za mu kashe ka. Wai cikin rundunar soyi har ma suna ganin wai sun fi shi sanin Ƙur'ani. Shi yasa ma a cikin bayanansu da yawa, ba kissa su muke ba, muna magana da kan Alhassan Mujtaba alayhi salam. Daga cikin tattauna da suka yi da Imam Ali, wasu shubuhohi, wata rana ta zamu fito da irin wannan da ya ba su amsa, wani ya ce kaji kafiri da ilimi. Imam Ali ba, kaji kafiri da ilimi, abu mamaki. Imam Ali za ka ce kafirci? Ya ce masa ni ne farkon wanda na imani, ban taɓa kafircewa da Ubangiji na ba tun da nake, ba zan zamanto kuma ƙarshen wanda zai kafirci ba. Wannan ita ce jama'a da Imam Hassan alaihi salam ya gada. Ya za ka ganta wannan jama'a? Bayan ma wafatin Imam Ali, kafin ya haɗa rundunarsa, har an saye kwamandojinsa guda huɗu da kuɗi. Abin mamaki, har an saye su, har sun biya, an sai imaninsu, an ba su kuɗin nakadan sun karɓa. Mu'awiya ya ce wannan shugabannin na guda huɗu na Imam Hassan, Mu'awiya yana cewa da su, ku kashe min shi, ya yi yaƙi ko bai yaƙi ba, ba bambanci. Idan ya tafi yaƙi ta baya ku soke shi, ku kashe shi, sai a ce a yaƙi a kashe shi. Idan ya ƙi yin yaƙi, ku kashe shi a cikin hemarsa. Wannan ne ya sa kuka ga Al'imam al-Hassan ya ga huturar da dole ya sulhu.
Na'am, imaman shari'a alaihi salam suna da umarni khas, banda ilimi da suke tattare da shi. Ko ba umarni khas, Imam Hassan alaihi salam zai sulhu, saboda dokokin amr bil ma'ruf da nahy anil munkar ba su haƙƙaƙa ba. Idan yaƙi za a kashe shi, za a kashe Imam Hussein, za a kashe duk wani mumin. Kuma duniya za ta ce an yaƙi tsakanin runduna biyu, ɗaya rundunar tana da jama'a 70,000, ɗaya tana da jama'a 40,000, shi kenan an yaƙi an kashe shi, babu wani tasiri babba. Don haka ya ce a kawo ya sulhu. Wa'yanda aka ba kuɗi su kashe shin sai suka yaudari wasu daga cikin mutane cewa lallai sai ya yi yaƙi, in bai yi yaƙi ba mu kashe shi. Suka yi, suka yi yaƙi, ya ce ba zai yi yaƙi ba. Kuma abin da ya faru kenan, suka kawo hari hemarsa, suka yi muƙawama da masu tsaron hemarsa, amma duk da haka sai da aka soke shi aka huda cikinsa alaihi salam. Wanda aka huda ciki, mai ake nufi? A kashe shi. Allah ya kiyaye wannan, bai kashe shi ba, yi jinya ta watanni har ya warke. Kuma su wayannan mutanen da suka sami shi ya kai mai kaskantar da muminai, ya ce ni mai ɗaukaka darajar muminai ne. Don haka aka yi sulhu, sulhun da Mu'awiya da ya je Madina yake cewa da mutane, duk abin da kuka bani na sulhu yana ƙarƙashin kafata, wannan na take, ko ɗaya ba za ku samu ba. Mafi girman bunud a cikin sulhu cewa Mu'awiya ba zai takura ɗaya daga cikin mabiya Ali da Hassan ba. Mu'awiya zai mai da jagoranci hannun Imam Hassan alaihi salam bayan mutuwarsa. Automatically Imam Hassan ne jagora al'umma da sauran bunud da aka sanya. Amma haka ya ringa bi ya sanya zagin Amirul Muminin. Aka ce wannan ya saba wa yarjejeniya, ya ce ba za a daina ba har sai yaro ya girma akai, babba ya tsufa akai, ya yi furfura. Yunwatawa da kisa ma ba kawai yunwatawa ba ga shi'ar Ali, wannan ya saba, nan ma ya ce ba zai ci gaba. Da ƙarshe babban cin amana shine kashe Imam Hassan alaihi salam. Kuma bandin da aka rubuta an ce idan Mu'awiya ya mutu, alhalin Imam Hassan alaihi salam ya riga shi mutuwa, jagorancin al'umma yana hannun al'imam al-Hussein. Wannan bandin akwai shi da cikin wannan yarjejeniya. Allah ne ya so ya kasa kashe Imam Hassan Hussein, ya ci gaba har shi Mu'awiya ya riga mutu, amma sun yi sun yi sun so su kashe shi, amma ba su samu nasara ba. Saboda me? Idan wa'annan imamai manya guda biyu suka rasu, to kenan an share masa baki, babu sunan wani, shi kenan. Amma Allah ya so sai ya kunyata su cewa su ba masu riƙe alkawari ba ne, sai da suka saba alkawari. Ya kashe al'imam Hassan alaihi salam, ya ci amanar duniyar musulmi, ya ci amanar addinin musulunci, ya ci amanar Allah da manzansa. Sannan kuma daga baya ya zo ya ci amana, ya ɗora ɗansa wanda yake mai shan giya, mai wasa da birai da karnuka, wanda yake bai san addini ba, bai da sakafa ce ta Kiristoci da maguzawan Siriya na wannan lokaci. Imam Hassan, mu fahimci situation ɗin da yake ciki, situation ne, yanayi ne mai wahalar gaske. Hakanan ya yi ƙoƙari ya kiyaye rayukan shi'arsa, hakanan ya yi ƙoƙari ya kiyaye musulunci daidai gwargwadon da zai iya. Lokacin Imam Hassan da lokacin Amirul Muminin babansa, damir akwai amma ba haske.
Bayan Mu'awiya ya yi shekara 20 yana jagorancin al'umma, al'ummar sai ta fahimci cewa lallai asiri ya tono, lallai an bar tafarkin manzo. A lokacin al'umma ba ta da damir, amma ta fara ganin haske. Abin mamaki, an samu juyi. A da za ta iya yaƙi, amma ba ta san gaskiya ba. Mutum zai duba ya ga nan ga Talha da Zubair, ga uwar muminai, nan ga Ali alayhi salam. Ya ce, ya amiral muminin, ya na ga can ga Talha, ga Zubair, ga Aisha, a nan kuma ga ka, dukkanin kuma ya zan yi? Amirul mu'minin ya ce, kai an cakuɗe maka. Idan kana so ka gane, ka san gaskiya, sai ka san ahalinta. Ba a sanin gaskiya da rijal, amma ana sanin rijal da gaskiya ne. Wannan formula Imam Ali ya gaya mishi. Da yawa za ka ga cewa sun bi Ummul Mu'minin saboda kamfen da aka yi, ga matar manzan Allah, ga gidan manzan Allah. Ya kake gani, wanda bai san addini ba ya zai yi? Da yawa suka tafi. Sai zamanto lokacin Amirul Mominin da lokacin Imam Hassan alayhi salam, wannan shine yanayin da yake ciki. Ba haske da ake iya gani saboda duhu ya yi yawa, amma akwai damir. Daidai lokacin gabar Imam Hussein akwai damir, akwai haske, amma ba damir, ba wanda zai iya taimakon gaskiya. Mutane sun narke cikin zunubai, sun ci haram sun koshi, don haka damir ya mutu. Salawatullahi wa salamu alaik, assalamu alaika ya Aba Muhammad, ya Alhassan Mustapha, salawatullahi wa salamu alaik wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna juyayi na wannan rana mai girma na wafatin ɗanka Al'imamin Rida, da wafatinka da wafatin kakanka mafi girman halitta da Allah halitta, wanda yake kai ne mai gadarsa a zamaninka. Allah ya ba mu albarkacinsu. Allah ka tausaya mana saboda daraja Al'imam Al-Hassan Al-Mujtaba salawatullahi wa salamu alaihi. Ka haskaka mana rayuwarmu. Ubangiji, ka arzuta mu damir mai haske, ka kuma arzuta mu ganin haske. Wannan shine ake kira basira. Idan Allah ya baka basira, ka gama nasara. Ta yadda gaskiya za ta zo za mu santa, kuma muna da damir na taimakon gaskiya. Wayannan abubuwa biyun aka haɗa wa mutane shi, sun rabauta. Al'ummanmu tana cikin ɗimuwa sosai. Mu yi ƙoƙari mu roƙi Allah ya ba mu damir mai haske, ya ba mu kuma haske domin mu nuna wannan al'umma, saboda babban bala'i shine biyun su mutu. Damir ya mutu, ba za ka iya taimakon gaskiya ba, za ka iya motsawa ba. Sannan haske babu shi, ba za ka iya ganin sa ba, sai duhu. Wannan shine babban bala'in da muke ciki a wannan ƙasashe namu a yanzu. Duka biyu sun mutu. Allah ka raya mana namu, ka ba mu ikon nuna al'umma wannan tafarki mai haske, ka shiryar da mu da shiryarka. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.